Fa sakamakon zaɓen ƙasar Kamaru ya sa dattijai da kuma samari suna kuka akan titi. A wani ɓangaren ma ana kone-kone da tashin hankali. Biyo bayan samun nasarar Paul Biya, wanda shine shugaban ƙasar da ya fi kowane shugaban ƙasa tsufa a duniya da kuma daɗewa akan mulki. Na farko dai Paul Biya shekararsa 92, kuma a halin yanzu ya ci nasarar lashe zaɓe a yayin da zai ƙara yin wata shekara 7 yana mulki, wanda sai ya kai shekara 99 fa zai sauka daga kan mulki a ƙasar Kamaru. Kuma tun a shekarar 1984 ya fara mulki a ƙasar Kamaru, shekara nawa yanzu kenan? Ya tsallake juyin mulki da kuma kisa sama da sau 1000 a rayuwarsa. Shekararsa 45 yana mulki, idan ka lissafa da premiership kuma shekararsa 50 yana mulki a ƙasar Kamaru. Magana ta gaskiya kuma idan ka duba ƙasar Kamaru akwai mutanen da suka zaɓi Paul Biya da hannunsu, ba wai zaka ce ba shi da masoya baki ɗaya a Kamaru ba. Wanda mutanen da suka zaɓe shi ba suna suna murna a hali yanzu, wanda kuma ba zaɓe shi ba suna nan suna takaici. Ɗaya daga cikin wanda suke kukan nan siyo gani a farkon bidiyon nan. Wasu ma suna ganin da cewa fa ba cin zaɓen ya ba, kawai murɗiya yayi kamar yadda ya saba, domin duk shekarar da ake zaɓe shi yake lasewa. A wannan shekarar ma da farko ɗaya abokin hamayya tasa mai suna Ciro ya ci zaɓen ma ya dinga ayyana kanshi a matsayin shugaban ƙasa, wanda daga baya kuma Paul Biya ya lashe zaɓe. Bayan haka ne Bola Tinubu ɗan yaro ne akan shi, domin ya ba Bola Tinubu kimanin shekara 20 a rayuwa. Shekarar Babura 73. Babu abin tambaya a nan, shin idan kai ɗan Kamar ne shi ka gaya min ra'ayinka, shin kana son Paul Biya ko baka son shi? Sannan kuma waɗanda ba kamar ba 'yan kamar ba irin fata za ku yi mutanen Kamaru. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, mu haɗe a comment.